Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ambaliyar ruwa ta kashe mutum 129 a jamhuriyar Nijar, yayin da mutum sama da 120 suka jikkata a Nijar. Ibtila'in ruwan sama a Nijar ya yi sanadin mutuwar mutum 129, yayin da wasu mutum 126 kuma suka jikkata, a cewar Hukumar Shirye-shirye da Gargaɗi da kuma Taƙaita Aukuwar Bala'o'i tare da Kare Al'umma a ƙasar. Mummunan ibtila'in ruwa a Nijar dai ya yi sanadin mutuwar mutane da dama, yayin da wasu suka jikkata tun da aka shiga lokacin daminar bana a ƙasar. Hukumar Shirye-shirye da Gargaɗi da kuma Taƙaita Afkuwar Bala'o'i tare da Kare Al'umma ta Nijar ta ce ya zuwa 12 ga watan Agustan ɗin shekarar 2024, ibtila'in dai ya yi sanadin mutuwar mutum 129, yayin da wasu mutum 126 kuma suka jikkata. Kazalika, rahotanni sun yi nuni da cewa al'ummomin 28,000 ne ibtila'in ya shafa, yayin da gidaje 23,619 suka rushe, sannan an yi asarar dabbobi 16,000, kamar yadda kafar labarai ta Actu Niger ta rawaito. Yawan adadin da ɓarnar ta haifar ya ƙaru sosai idan aka kwatanta da adadin ministar ayyukan jinƙai ta taƙaita aukuwar bala'o'i a Nijar, Madam Aisha Lawan Wandarama ta bayyana. Ya zuwa ranar 7 ga watan Agusta, rahoton bayan da aka tattaro a lokacin ya yi nuni da cewa mutum 94 ne suka mutu, daga ciki an rasa 44 daga kai tsaye sakamakon ambaliyar ruwan, yayin da mutum 50 kuma suka mutu. Kazalika, adadin mutanen da lamarin ya shafa lokacin ya kai 137,156, inda gidaje 14,045 suka rushe, sai kuma bukkoki 502 da suka lalace. An kuma yi asarar dabbobi 15,470, daga ciki akwai ƙananan dabbobin gida guda 13,981 da kuma manya 297. Sannan ambaliyar ruwan ta shafe kadada 2,763 da gonakin noma a Nijar, inda aka yi asarar ton 15,495 na kayan amfanin gona tare da jikkata mutane. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya mayar da mafificin alkhairi. Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka mutu, waɗanda suka jikkata kuma Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Amin summa amin.